Da jajircewa da ta yi, ta faɗi tashi, ta faɗi tashi nan, a ganin cewa ta samo ma Zamfara 'yancin kai. A sanin ka ne, a baya an samu kusan matsaloli, kusan shekara 5 kenan da aka rufe a mining a jihar Zamfara, kamar a ce an sa takunkumi kenan ko, wanda federal government ta saka wa jihar Zamfara takunkumi na hana aikata aikin ma'adanai da ake yi a jihar Zamfara, wanda ya kai tsawon shekara 5. To yanzu cikin iyawa Allah Subhanahu wata'ala, Hajiya Fatima ta shiga ta fita, ta yi iya ƙoƙarin ta ganin cewa an dawo da harkar mining a jihar Zamfara. Kuma cikin yadda Allah, mai girma shugaban ƙasa ya ba da umarni a haidda takunkumi da aka saka wa jihar Zamfara ta harkar mining. To Allah ta'ala, mai biredi, ina mai tabbatar maka za a samu ayyukan yi da yawa a cikin jihar Zamfara sanadiyar buɗe wannan harkar mining da aka yi a jihar Zamfara. Matasa za su samu ayyukan yi sosai, da leburori, da kuma ma'aikatan da za a ƙara ɗauka a cikin jihar Zamfara, da kuma kuɗaɗen shiga da za a samu ma jihar Zamfara a ɓangaren haraji da ake za a bayar na jihar Zamfara ta harkar haƙar ma'adanai da shigowa, da kuma ainihin kamfanonin investors da za su zo su kawo ainihin su saka jarin su a jihar Zamfara. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Da farko dai sunana Mustapha Lawal, bakin tsohuwar kasuwa Gusau, wanda aka fi sani da Mustapha Lawal Jega.
A wannan ba shine karonka na farko da ka baƙunci wannan gidan TV namu ba. A za mu so a wannan lokaci mu san a wannan rana muke tafe da kaya.
Eh, alhamdulillahi, ita godiya Allah kullum cikinta ake. To na zo in ƙara yi ma Allah Subhanahu wataala godiya da kuma yabawa ainihin matasanmu na jihar Zamfara. Satin da ya gabata wanda aka shirya walima ba don komai ba sai don nuna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da Allah ta'ala ya maimaita ma Hajiya Fatima wannan kujera ta Solid Executive Secretary, Solid Mineral Development Fund. Allah ta'ala ya bada ya kaddara matasanmu an haɗa walima da malamai da maza da mata, yare da manya, a waɗanda suka amfana da Hajiya Fatima da kuma sauran masoyanta daban-daban, wasu wurare daban-daban waɗanda suka zo aka yi wannan walima. Kuma alhamdulillahi, a mai biredi kai shaida ne, kaga yadda wuri ya cika fam, babu ko wurin da za a tsayuwa a wannan walima. An nuna soyayya ne ga Hajiya Fatima da kuma godiya ga Allah Subhanahu wataala bisa ga jinƙan da take ma al'umma da kuma waɗanda ta taimaka ma a jihar Zamfara. To alhamdulillahi, a godiya da tabbata ga Allah bisa ga wannan ni'ima da muka samu ta yin walima da kuma godiya ga Allah ta'ala. Abu na biyu kuma, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ga mai girma shugaban ƙasa, a His Excellency Alhaji Ahmad Bola Tinubu, wadda kuma mai girma minista Honorable Dele Alake, tare da Hajiya Fatima Umar Shinkafi, bisa ga gwagwarmaya da ta yi da jajircewa da ta yi, ta faɗi tashi, ta faɗi tashi nan, a ganin cewa ta samo ma Zamfara 'yancin kai. A sanin ka ne, a baya an samu kusan matsaloli, kusan shekara 5 kenan da aka rufe a mining a jihar Zamfara, kamar a ce an sa takunkumi kenan ko, wanda federal government ta saka wa jihar Zamfara takunkumi na hana aikata aikin ma'adanai da ake yi a jihar Zamfara, wanda ya kai tsawon shekara 5. To yanzu cikin iyawa Allah Subhanahu wata'ala, Hajiya Fatima ta shiga ta fita, ta yi iya ƙoƙarin ta ganin cewa an dawo da harkar mining a jihar Zamfara. Kuma cikin yadda Allah, mai girma shugaban ƙasa ya ba da umarni a haidda takunkumi da aka saka wa jihar Zamfara ta harkar mining. To kaga alhamdulillahi, Hajiya Fatima dama ita ta daɗe tana wa ƙasa hidima, ba wai jihar Zamfara kaɗai ba, ta daɗe tana wa ƙasar Najeriya hidima tun daga ainihin ita ce mace ta farko wacce, ko kuma in ce ita ce mutum na farko a Najeriya wanda ta fara ya fitar da tagulla ta zinari wadda aka kai wa shugaban ƙasa wanda ya gabata, a Janar Muhammadu Buhari a wannan lokaci. Kuma ya ji daɗi, ya yaba sosai da irin ƙoƙarin da ta yi ta bada wannan tagulla da aka kai, wanda aka kai kuma a babban bankin Najeriya Ya zama kamar a ce an kai an hitar da wani arziki na Najeriya wanda aka kai wa babban bankin Najeriya, wanda a kusan ya zama kamar a ce reserve ake kira shi da turanci. Sannan kuma wannan lokaci kuma na mai girma shugaban kasa na yanzu, shi ma cikin iyawa Allah shi ma ta sake hiddata tagullai masu ɗimbin yawa na zinari, wanda shi ma aka je aka gabatarwa mai girma shugaban kasa na yanzu, mai girma Ahmad Bola Tinubu, kuma ya yi appreciated, ya yaba ta sosai, ya kuma ba ta lambar girma bisa ga kwazon da take yi a na ciyar da ƙasa gaba, domin ta ciyar da ƙasa gaba sosai. Kuma banda wannan, suna irin wannan hanyar da ake akan ta harkar mining tana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke ƙara a tattalin arziki na ƙasar Najeriya, wanda ake samun kuɗin shiga da hanyoyi masu yawa. Hajiya Fatima ta tana ba wannan ƙasa ta Najeriya hidima da kuma jihar Zamfara.
A matsayinmu na 'yan jihar Zamfara, a kusan babban abun farin ciki shine, a ko in ce za mu magana akan abin shahi jihar Zamfara, kasancewar ita 'yar asalin jihar Zamfara ce. A lokacinta an ka sanar da hana haƙar ma'adanai a jihar Zamfara, kuma ga yanzu a jiya ko shekaran jiya an sanar da dawowa da ci gaba da wannan haƙa. Mi ci gaba da wannan haƙa a zai alfanu al'ummar jihar Zamfara?
Eh, alhamdulillahi, dama ka san a ita jihar Zamfara jiha ce wadda take tare da arziki, take ɗauke da arziki na ma'adanai daban-daban. Sannan kuma a baya, saboda waɗansu matsaloli suka gita kamar yadda na maka a baya, waɗanda aka yi rufe a harkar haƙan ma'adanai kusan tsawon shekara 5. To yanzu wannan kusan ƙoƙarin da Hajiya Fatima ta yi ganin cewa an buɗe wannan takunkumi da aka saka wa jihar Zamfara na harkar mining, to cikin iyawa Allah ta'ala, mai biredi, ina mai tabbatar maka za a samu ayyukan yi da yawa a cikin jihar Zamfara sanadiyar buɗe wannan harkar mining da aka yi a jihar Zamfara. Matasa za su samu ayyukan yi sosai, da leburori da kuma ma'aikatan da za a ƙara ɗauka a cikin jihar Zamfara, da kuma kuɗaɗen shiga da za a samu ma jihar Zamfara a ɓangaren haraji da ake za a bayar na jihar Zamfara ta harkar haƙar ma'adanai da shigowa, da kuma ainihin kamfanonin investors da za su zo su kawo ainihin su saka jarin su a jihar Zamfara. Kaga kenan jihar Zamfara ta zama wata babbar ƙasa da a cewa kenan, ba ko jiha ba yanzu ba, sanadiyar wannan arziki da Allah ta'ala ya kaddara aka buɗe na jihar Zamfara na harkar mining.
A ganin cewa idan an yi wannan ko a halin yanzu, a ita wani shiri ta yi musamman wanda kai tsaye za a ci wani hubbasa ne ta yi wanda kai tsaye yanzu a haƙar ma'adinin da aka yi a jihar Zamfara, kila abun zai sha bamban da na shekarun baya, wanda su 'yan jihar Zamfara za su ci gajiya kai tsaye, wanda kuma sanadiyyar ta ne wannan abu ya faru?
Alhamdulillah, mai biredi, in baka manta ba, a wancan zuwan da muka yi tattauna da kai, daga ciki akwai bayanin da ne maka cewa an buɗe, akwai ofis da ake ƙoƙarin buɗewa a nan bayan King Fahad nan cikin Samaru, wanda yanzu haka ana gyaran ofis yanzu haka. Kaga kenan a sanadiyar za a buɗe ofis ɗin shine sanadiyar yadda za a yi a ƙara buɗe jihar Zamfara da ɗaukar ma'aikata da matasa da kuma samarwa jama'a aiki daban-daban ta ko'ina, da kuma samun kuɗin a jihar Zamfara kuɗin shiga. A shi yasa Hajiya Fatima ta yi ƙoƙarin ganin cewa an kawo branch na SMDF a nan jihar Zamfara, kuma ta yi ta iya ƙoƙarin ta ganin cewa mai girma shugaban ƙasa ya ba da umarni, ya ba da dama a yi ainihin buɗe takunkumi da aka saka wa jihar Zamfara na rashin haƙin ma'adanai shekara 5 da suka wuce. Yanzu kuma cikin yawa Allah an samu wannan dama, ta yi shige ta fita, an buɗe, an ba da wannan dama ta a cigaba da harkan gidan ma'adanai na ƙasa a na jihar Zamfara. To kaga kenan in ka hada da ofis ɗin da za ta buɗe a nan jihar Zamfara da kuma wannan buɗe wanda aka yi takunkumi da aka shirya na jihar Zamfara, kaga kenan ko kai aka ce ka hada da kanka ka gano, to da buɗe ofis ɗin kuma aka yi daidai da kuma an samu nasara ta hanyar buɗe a takunkumi da aka saka wa jihar Zamfara, kaga kenan insha Allah ta'ala akwai ci gaba da mai yawa wanda in Allah ya da nan ɗan lokaci kaɗan, Alhaji Mai Biredi, insha Allah ta'ala za ka sha mamaki abin da jihar Zamfara za ta amfana da shi ga jiha, ga ainihin harkar ma'adanai, wanda insha Allah ta'ala ko harkar allocation ba za ta kuma kan shi ba, za ta dogara da kanta ita jihar Zamfara sanadiyar wannan wuri da Hajiya Fatima ta buɗe, kuma ta ba da dama, ta samu dama wani shugaban ƙasa aka buɗe jihar Zamfara ga takunkumin da aka saka musu na
A daga ƙarshe, a menene kiran ka da kuma fatan ka ga al'ummar jihar Zamfara na goya mata baya domin ganin cewa a wannan arziki da Allah ya ci jihar Zamfara, a talakawan jihar su amfana da shi?
Eh, alhamdulillahi, A kusan a kiran da zan ƙara yi ga mu mutanenmu na jihar Zamfara cewa mu ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ta'ala ya ba mu haziƙan mace mai tunani wadda ta san abin da take yi kuma take kawo ci gaba a jihar Zamfara. Yanzu wannan kaɗai ya isa, buɗe ofis da aka yi jihar Zamfara ya isa ɗai Zamfara alfahari. Sannan kuma ina ƙara kira ga ainihin a matasanmu da su tashi tsaye ganin cewa insha Allah ta'ala an samu wannan damammaki da za a yi amfani da su harkar ma'adanan nan, wanda insha Allah ta'ala ina mai tabbatar maka ban san adadin matasan da su amfana da wannan a buɗe ma'adanan da aka yi a jihar Zamfara ba. Kuma ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ainihin jagora na jagoran mu Malam Nura Umar Shinkafi, wanda gaskiya wannan bawan Allah babu abin da za mu iya ci masa shi sai dai Allah ta'ala saka mashi da alkhairi. Mutumin kirki ne kuma dan amana ne, wanda duk wata gwagwarmaya da ake ta Hajiya Fatima a kusan shi yake kare hannayensa kuma shi yake tallafawa ga dukkan abubuwan da ake sha'anin da ake tafiyar da shi na jihar Zamfara game da Hajiya Fatima Shinkafi. Da ya kamata nuna mana roƙon Allah ta'ala ya taimake shi ya saka mashi da alkhairi, tare da ita karan kanta Hajiya Fatima Shinkafi mana ta addu'a Allah ta'ala ya ƙara mata buɗi da ɗaukaka, kuma Allah ta'ala ya bata nasara. Dama wannan nasara da ta samu ba wai iyawarta bace ba ko tunaninta ba ko kuma iyawanta ba, taimakon Allah ne. Domin Allah ta'ala ya gabata cikin Alkur'ani cewa in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Idan kuka taimaki addinin Allah ta'ala, to Allah ta'ala zai taimake ku kuma zai tabbatar da digan ku da duk inda kuka nufa da alamar ku, za Allah ta'ala ya shiga ciki ya ba ku nasara. Da haka Allah ta'ala muna roƙonka ka taimaki Hajiya Fatima, ka ƙara mata nasara ga dukkan abin da abubuwan da ta sa gabanta, kuma ka ƙara bata hazaƙa da fasaha da shigowa da abubuwa daban-daban a ƙasar Najeriya wanda za ta kama da Najeriya ci gaba da kuma jihar Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.